Goodluck abin da yake magana shine maganar aƙidantar da Najeriya zuwa ga na ɗaya faɗa da musulmi da sunan faɗa da ta'addanci, da kuma ƙarfafa kiristoci 'yan Niger Delta, ba kiristocin Najeriya ba, a'a, kiristoci 'yan Niger Delta. Don haka De Klerk ya je ya samu Obasanjo. De Klerk, dattijo ɗan Niger Delta, na ce dattijo tsoho nake nufi kawai ka fahimta. Ya ce yana gargaɗin Obasanjo, sanda kai mulkinka akwai na ɗan Niger Delta a kwankwasanka, to kar ka matsa wa yaranmu, wannan lokacinmu ne. Kun ji dalilin farko-farkon matakin faɗan Obasanjo da Goodluck. Don haka yanzu ga wata batar na zan haska muku sauran kuma Allah ya sa kana da tabaran hangen nesa. Batar na kai ita ce daidai lokacin da Goodluck yanzu ya yi amfani da wannan magana ta waccan da nake muku ishara, ya tattaro sarakunan nan ya zuba sa aljihu ko Obasanjo kuma ya koma gefe guda ya haɗa kai da su IBB, sun haɗa kai da Theophilus Danjuma akan su kuma shi ake so a tsayar a APC. Su kuma nan mutanen garinmu sun ci kuɗin Theophilus Danjuma har sun bashi sarauta. Allah ya sa kana fahimta. To 2015 ma ga wanda za su goyi baya. Sun ci kuɗin kowa, su karuwai ne. Ka san karuwa, eh, za ka zo ta karɓi kuɗinka, wancan ma zai zo ta karɓi kuɗin shi, kuma kowa sweet mouth, sweet mouth, watermelon mouth. Yawwa, Allah ya kiyaye. To Mala ya ce wa ma baina da'iyatin ila taqribi baina rafdi was sunna. Yan brothers haka kuma sai ka ga waɗanda yan takaribi ne tsakanin me? Tsakanin rafidanci da sunna, suna cewa a haɗa kai tsakanin 'yan sunna dawa da 'yan shi'a. Irin suwa? Irin su Malam Mustapha Siba'i. Malam Mustapha Siba'i mai littafin As-Sunna wa Makanatuha fi Tashri'il Islami, shi da kanshi ya faɗi, ba ni ne mishi, a'a, da kanshi ya faɗi. Ya ce wallahi da farko bai ji magana da 'yan salafiya suke faɗi ba cewa ba zai yiwu haɗin kai tsakanin 'yan shi'a da 'yan sunna ba. Ya ce 'yan salafiya sun faɗa ya ƙiji. Ya ce sai ya tafi a matsayin shi na ahalus sunna, shine shugaban 'yan brothers a lokacin na ƙasar Sham. Ya ce sai ya tafi sai suka haɗa kai da 'yan shi'a. Amma ya ce abin da ya tayar mai da hankali ya fara gaskata 'yan salafiya, ya ce duk sanda aka je aka zauna za a ce to an yi haɗin kai, kuma yanzu kowa ya amince babu wani wanda zai sake bin wani abu wanda ba daidai ba, sai yana murna. Ya ce to shi ta ɓangaren shi da yake wakilta ahli sunna sai sha alwashin ba zai sake suka 'yan shi'a ba, ba zai sake kafirta su ba, tunda sun ce babu wani wanda zai sake yin abin da ba daidai ba. Ya ce amma a wurin sai a tada wani sai wa'azi sai tsinewa Abubakar da Umar. In yi musu magana su manyan, to yaya kun ce an haɗa kai ba wanda zai sake abin da ba daidai ba, me yasa wannan? Ya ce kawai sai su kawo mishi da kai, kawai sai su ce ya manta kawai, wannan abu ne irin na yara da Allah, ya manta kawai, ya manta kawai. To ku yi musu faɗa mana. Sai ce a wannan ka manta da shi kawai, mu manyan kaji muna yin waɗannan abubuwa, waɗannan ka rabu da su kawai. Mustapha su ba iya ce ɗaya aka yi haka, biyu aka yi haka, uku aka yi haka. Ya ce wallahi shine sai ya balle. Ya ce ya dawo kuma 'yan salafiyan nan suka ƙi bashi fuska, suka ce saboda sun gaya mai wannan ya nuna bai yarda da imaninsu da aƙidarsu da abin da suka gaya mishi ba, ba za su saka mishi jiki ba, tun da ba ya bar wannan aƙidar ba ne. Mustapha Siba'i mai littafin As-Sunnatu wa Makanatuha fi Tashri'il Islami, a ina ya faɗi waɗannan maganganun? A cikin wannan littafin As-Sunnatu wa Makanatuha fi Tashri'il Islami. To shi yasa Malam Khatib ya rubuta littafin Al-Khututul Arida. Me ma'ana Al-Khututul Arida? Shine zai yiwu haɗin kai tsakanin 'yan shi'a da ahlus sunna? Wallahi ba zai yiwu ba. Na'am, ana nan sai su Zakzaky su ma sai suka yi introducing, suka kawo wannan tafarkin a nan ƙasar. Sai suka fara da malaman ɗariƙa, sai suka fara da waɗanda suka samu matsala da Izala. A wannan lokacin ne, in ba ku manta ba, suka janyo Abubakar Tureta. Abubakar Tureta ya shiga cikinsu. Abubakar Tureta ba ɗan shi'a ba ne, sai dai tintini ana zargin shi da shi'a.
An taɓa wani zama 1983 ko 84 da la'asar, ina wurin, ina saurayi a lokacin, a masallacin gidan Haruna Ɗanja. Ba a daɗe da tarewa masallacin nan ba, shekara 2 ko 3. Da la'asar aka tara malamai daga Zaria da Kaduna. Malam Bakar Gumi ya zo ya zauna, ya ce, kuna da dalilan da kuke tuhumar Tureta da Shi'a? Don Malam Bakar Gumi lokacin ya mai da Tureta na kusa da shi ne. Sai ake fahimta hassada, malam da kanshi ya fahimci haka, hassada suke wa Tureta, saboda da zaran an yi abu sai malam ya ce, an ba ni ba ga Tureta ba, idan Abubakar gashi ai zai muku duk abin da kuke so. Abubakar Tureta ya zama mai biyayya ga Malam Abubakar Gumi, har Malam Abubakar Gumi ya sa shi ya je NCE a lokacin. Aka zo aka zauna, malamai suka yi ta kawo maganganu, amma ba su da hujjoji karara, sai dai Abubakar Tureta yana ɗaura rawani irin na Khomeini, Abubakar Tureta ya ɗage wandon shi, Abubakar Tureta yana sa ainihin abin nan bakin rawani, Abubakar Tureta za a je yana kabbara irin ta Shi'a, Allahu Akbar. Malam Abubakar Gumi ya ce, waɗannan su ne dalilan? Waɗannan ai sai a yi muku dariya a ce ba ku san sunna ba, waɗannan abubuwan duk sun tabbata a sunna. Sai suka matsa lallai Abubakar Tureta ɗan Shi'a ne. In ba na manta ba, lokacin wanda ke magana shine Malam Salisu Kamfa. A shi na yanzu a hayin Ojo yana sai da maganin gargajiya, yanzu ya rita daga malantan. Asalin shi mutumin Makarfi ne, malami ne a wancan lokacin, amma yanzu magani yake siyarwa. Shine lokacin nake tsammani, don abin ya daɗe, 1983 jama'a, yanzu na magana shekara 30 kenan. Kun ga doguwar magana ce. Wallahi sai Malam Abubakar Gumi ya fashe da kuka, kuka sosai. Malam Abubakar Gumi yana nuna kamar ya shiga uku shi kan shi. Yaya kuna zargin mutum ba ku da dalili jama'a? To kukan na Malam Abubakar Gumi shi ya kwantar da wannan maganar. To ana nan kuma sai Abubakar Tureta sai ba Malam Abubakar Gumi kunya, sai gashi garam ya je ya haɗe da su Zakzaky. To amma da aka zo wani taro suka kira Abubakar Tureta ya zo ya lacca, sai wasu maganganu ya ba su kunya. To daga nan kuma shikenan sai suka ba shi raddi nan take a nan cikin Zaria aka yi wannan taron. Daga nan kuma sai ya balle musu, amma da sun ja shi kuma ya jawo. Maganganun su ne da ya miƙe sai ce, ina fahimtar tafiyan nan tamu babu ilimi a ciki, da haka ina ba ku shawara kowa ya koma makaranta. Ya ce, kun ganni ni ma na koma ina ɗaukan karatu a nan cikin garin Zaria, don na gane cewa karatu bai ishe ni ba. To ni kenan fa balle ku. Don haka ina ba da shawara hatta uban tafiyan nan, yana isharar Zakzaky, shi ma ya koma ya karatu. Da Zakzaky ya miƙe, kasan Zakzaky khatibul falsafa ne, kamar Fir'auna ne, ya iya magana dai ta filosofa. Da ya miƙe sai ya ce, to a gudajjen ɗalibi wanda yanzu ya koma makaranta, to mu ne maka murna da ka koma koyon karatu. To kaga gudajjen ɗalibi wanda yanzu ya koma makaranta, to mu ne maka murna ka koma makaranta. To sai dai mu a cikin tsarin tafiyar mu ba mu da buƙatar irin wannan tsarin da kake, don mu gwagwarmaya muke yanzu ba ta karatu ba. Sai aka Allah shikenan, gaba ɗaya ya ruguza shi kenan. Sai ya tsalle ya koma gefe guda. A lokacin ne kuma sai ya koma ya haɗa kai da su Dahiru Bauchi. Ya koma har yana riƙe hannun Dahiru Bauchi haka a filin taro a nan Ranchers Bees, yana cewa wannan har ranar kiyama tare za mu tashi. Ku duba irin wannan hayaniya. Duk wannan magana ta takarib kenan. Aka taho magana takarib, 'yan Shi'a ba su haƙura ba, sai suka fara jawo waɗanda suke ganin su sufaye, har aka zo kan Abdul Jabbar, wanda ina ganin game da matsala Abdul Jabbar yanzu ba sai ne muku doguwar magana ba. Ina jin kuna da maganganu na ƙarshe wanda 'yan Shi'a suka yanzu akan Abdul Jabbar, wanda har waɗannan maganganun suka ja raddin, har suna ruwaito wasu hadisan ƙarya, annabi ya tsine wa sufaye. Don haka zaka ji mai magana yana tsine wa sufaye. Ban san kun samu wannan? To ka ji yadda aka watse tsakanin, amma lokacin an gayyato Abdul Jabbar har garin nan. Aka zo har wasu ahalus sunna suna ganin barazana ce 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa su haɗe. Sai na ce a'a, wallahi al'azimi babu wani abu, ba barazana ba ce ga musulmi.
Tuntuni mun san wannan matsala. Yanzu ku dubi wannan littafi, ad-da'watu salafiyya baina turuq sufiyya wa da'awi sahafiyya wa kashfi sila baina tasawuf wal afkar shi'iyya. Duk irin waɗannan maganganun ne. So duk abin da suke a hannun tafin ahlus sunna suke yi. A Azhar wannan munafincin ya faru. Malaman Azhar sufaye da ash'aryawa suka jawo 'yan Shi'a, suka ba su dama, suka ba su ƙarfi. Sai bayan kwana 2 kuma sai ga malaman Azhar sun sa gwamnati ta turo musu, menene yake da suna, mobile police, sun zo suna ta harbin 'yan Shi'a da tear gas, sun tarwatsa su. Yanzu dutse hannun riga an rabu tsakanin Abdul Jabbar dawa da 'yan Shi'a. Ka je ka saurari raddin, gashi nan ana yawo da shi a kaset. Sai kuma suka fara farauto rubabbu daga cikin mu 'yan Izala ahlus sunna, suka gayyato Malam Nuran Yanya har nan Zaria, suka gayyato Malam Abubakar Babantine, dukkansu suka gayyato su makon haɗin kai. To duk ya kamata ku lura, duk 'yan brothers ba ka raba su da wannan at-taqrib bainar rafdi wa Shi'a. Wa kulluhum, malam ya ce amma dukkaninsu ko ajma'u ala muharabatil manhaj salafi mubarak, sun haɗu wajen faɗa da wannan tafarkin na salafiyanci mai albarka. Ina jin wannan ba sai na tsawaita yi maka bayani ba. Wa amma Sayyid Qutb faqad jama'a a'zama sayyi'at. Sayyid Qutb shi nashi yafi na kowa tattaro dukkan mafi girman masibu. Wuqu'un fil anbiya'i war rusul. A cikin littafin shi Fi Zilalil Qur'an ya rinka maganganu waɗanda suka zama cin mutunci ga ainihin wato malamai na musulunci. To amma a cikin littafin At-Taswirul Fanni fil Qur'an, shafi na 119 zuwa 203, ya yi maganganu masu muni waɗanda har sun shafi mutuncin annabawa. Tata rasmi shakhsiyat fil qissa. Wal an natahaddathu an al-lawn الثالث min alwan at-taswir fil qissa, walakinna nufriduhu anha wa in kana wahidan minha, dhalika huwa rasmu shakhsiyat wa ibrazuha. Annabawa ba komai ba ne, kawai matsayin rumuzi ne, matsayin wato wani, wato kamar ba wai annabawa wata daraja ce wani, a'a, wato suna wakiltar kawai wasu ɗabi'u ne, wasu halaye ne na gari kawai, amma ba wai wata shakhsiya ce, wasu ginannun mutane ne masu ginannen mutunci ko wani abu ba. Ma'ana abin da yake so ya nuna maka, wato shiryar Allah na iya samuwa ko da ba ta hanyar ainihin annabawa ba. Shine nan ya maka ishara ne zuwa ga irin waɗancan aƙidoji na haddathani qalbi an rabbi. Yana da wannan aƙidar, aƙidar wahdatul wujud. Shi nan dan haka malam ya tsawaita ya ja gashi wa wuqu'uhu fil hulul, aqida hululiyya. Wa amma bin nisbati li aqidatihi fi sifat, ga alaƙar mu da shi, muna magana akan aƙidojin sifat ko. Faqad waqa'a fi at-ta'wil, bal qala fi tafsir surati az-Zumar عند قوله تعالى: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه، قال: وكل ما ورد في القرآن وفي السنة من مثل هذه إنما هو تقريب للحقيقة. Ke duk wata aya da ta zuwa cikin Alkur'ani tana siffanta Allah, Allah yana da hannun dama, Allah yana da kaza, ana kusantar da kai ne zuwa ga haƙiƙa. Fallahu tabaraka wa ta'ala wada'aha fi uslubin yaqrubu biha. Allah ya kawo su ne kawai da salon da tunaninka zai iya kusantuwa zuwa ga su. Wa yumathil, kuma misali ne. Fasifatu allati waradat fil Qur'ani wa fi sunna fi nazari Sayyid Qutb innama huwa mujarradu taswirin la haqiqata laha. Wato abin da yake nufi, in aka ce Allah na da hannu, ba wai ana nufin Allah yana da hannu ba ne. A'a, kawai hanyar da za a bi a siffanta maka kenan kai ka iya risko abin da ake so ka gano, amma ba hannu ba ne. Wa hadhihi al-ibara allati nuqilat ma'anaha hiya qaribatun jiddan min ibarati Zamakhshari fi tafsirihi. Wannan maganar ta yi kusa da irin maganar Zamakhshari a tafsirin shi. Wa man kadhaba bi hadha aw shakka falyarji ila dhilal. Duk wanda yake shakka wannan maganar ko ya ce ƙarya aka yi Sayyid Qutb, ya koma ya duba a cikin tafsirin Fi Zilal a ƙarƙashin wannan ayar. Wal yaqra bi nafsihi, ya je ya karanta da kanshi, bi mujarradin mutajarridan, ya cire duk wata son zuciya, anil hawa wal hamiyya, Ya cire cewa shi ɗan brother ne, ya cire cewa shi yana goyon 'yan brothers. Wal hubbul a'ma, da kuma makahon so, alladhi yattasifu bihi ma al asaf kathirun mimman yantasibu ila talab al ilm. Da yawa akwai ɗalibai masu neman ilimi a yau suna da ire-iren waɗannan ɗabi'u. To sannan sai kawo mawqifuhu min as-sifatil ilahiyya. Jama'a, wannan fa kuna jin har yanzu maganganun da muke ba mu wuce magana akan tafsirai guda uku ko huɗu ba.